Magana Jari Ce, littafi na ɗaya, kashi na biyar. Mai sauraro, inda baka manta ba, mun tsaya inda muka ce za mu tashi daga kan labarin Sarkin Zainara da Sarkin Bokaye Gara. To yanzu za mu fara labarin Sarkin Zairana da Sarkin Bokaye Gara. Akwai wani sarki a Zairana wanda Allah ya nufa da ƙiba, abin har ba iyaka. Idan ka gan shi sai ka ce giwa, in ya zauna ba yadda zai yi ya ga cibiyarsa. Dokin duniyan nan duk ba mai iya ɗaukarsa. In ya tashi daga zauren gidansa zai shiga, mutum ya yi tafiyar loko biyu sarkin nan bai isa ba. Sarki fa duk abin duniya ya dame shi bisa ga wannan ƙiba. Shi kuwa ba abin ya ƙi cin abinci ba ya mutu. Saboda haka ya tara bokayen ƙasarsa ya ce su yi ƙoƙari su samar masa maganin da zai sha ya rage ƙiba. Bokayen suka shiga aikinsu, kowa sai ya sassaƙo wannan itace, ya gino wannan sauya, ya kai wa sarki, ya yi ta sha, amma a banza. Maimakon ya ragu sai ƙaruwa yake. Kullum safe sai ka ce ma maganin ya ƙara ƙiba suke ba shi. Da sarki ya ga haka sai ransa ya ƙara ɓaci, ya yi kamar ya kashe kansa don haushi. Ga duniya Allah ya ba shi, ƙiba ta hana shi jin daɗin cinta. Yana nan haka sai ya ji labarin wani boka wanda ake kira Gara mai aburƙuma. Sarki ya aika aka kira shi, ya bayyana masa baƙin cikinsa, ya ce in ya warkar da shi kuwa zai yi masa kyauta har ya kasa godiya. Gara ya ce, "To, Allah ya taimake mu, amma in ka yarda ranka ya daɗe, ina so a bani kwana 3 in je in shawarci aburƙuma. Inna uwa ma ba da mama. Abin da muka yi da ita duka zan zo in gaya maka." Sarki ya ce, "To je ka, na baka izinin kwana 3, amma kada ka wuce haka." Gara ya yi bankwana ya tafi, ya yi ta tunanin inda zai fito wa sarki ya yaudare shi. Ya san dai in ba wautar sarki ba, wani boka ne zai iya tada hukuncin Allah? Bayan kwana 3 sai Gara ya komo wajen sarki ya ce, "Allah ya baka nasara, na dawo." Sarki ya ce, "To, ina labari?" Gara ya ce, "Allah ya ɗaukake ka, ai sai a bar kaza cikin gashinta, al'amari ya tayar mini da hankali." Sarki ya ce, "Me ka gani?" Na ce, "Faɗa mini mana in ji." Gara ya ce, "Allah ya ja zamaninka, ai ba na iya faɗin abin da inna ta gaya mini saboda baƙin cikin al'amarin. Jiya na rantse har da rawaninka ban yi barci ba. Abin da na gani ya fi sai a bar wata wahalar neman magani a tasamma istighfari." Sarki ya fusata, "Yau ga zancen banza, na ce ka gaya mini abin da ka gani ka tsaya kana kewaye-kewaye." Gara ya ce, "Allah ya yi wa sarki rahama, inna ta ce saura kwana 40 ka riga mu gidan gaskiya." Sarki ya fusata ya ce a kama shi a ɗaure. Dogarawa suka cafe shi. Gara ya ce, "Dama abin da nake gudu kenan da gaya maka gaskiya." Aka dai iza ƙeyarsa zuwa gidan kurkuku. Sarki ya shiga zulumin abin nan da Gara ya faɗi. Ya ce, "Na san Gara fa shahararre ne bisa ga al'amarin da aljanu. Ba abin da ya fi dai sai a riƙa ƙidaya kwanaki na da ya faɗi. In suka cika 40 na ga ban mutu ba, na san Gara ƙarya yake yi. In kuwa na ga bayan kwana 38 ko 39 na fara 'yar mashashara, na san ni tawa ta ƙare." Wannan zulumin da ke ran sarki fa ya sa ya tsunke, ko abinci baya iya cin abin kirki, balle ma ya faranta ransa da waɗansu ƙawace-ƙawacen duniya. Saboda haka kullum sai ramewa yake don zulumi. Duk mutane suka rasa kansa, suka rasa gindinsa. Bayan kwana 30 da wannan magana sai tashin hankalin nan ya yi masa yawa, har ya sa kansa ya riƙa ciwo. Rana ta 39 da ya ji ciwon kan na ƙaruwa, sai ya kira ɗansa ya danƙa masa mabuɗin taskoki. Ya yi ta yi masa wasiya, yana gargaɗinsa yana cewa, Su tasu ta ƙare. Yaro bai san abin da yake nufi ba, tsammani yake don ya fara tsufa ne yake so ya nuna masa al'amuran mulki. Ana nan dai kwana 40 suka cika, sarki na jiran mutuwa, bai ga ya mutu ba. Kwanaki dai suka kai kwana 45, sarki bai ga ya mutu ba, sai aika aka zo da Gara daga gidan sarƙa, ya ce, "Ka ce bayan kwana 40 zan mutu, ga shi yau kwana 45 da maganar, ban mutu ba." Gara ya ce, "Dama maganin ka rage ƙiba ka tambaye ni, to ƙaryar nan da na yi na ce saura kwana 40 ka mutu ita ce maganin. Ka tambayi kowa nan garin ka ji, ka tambayi kowa nan garin ka ji in baka rage ƙiba ba." Da sarki ya ji haka sai hankalinsa ya kwanta ya bushe da dariya. Mutane suka yi ƙyaƙƙewa baki ɗaya suka ce lalle Gara ya isa ɗan duniya. Gara ya ce wa sarki, "Ba abin dariya ba ne, sai ka bani abin da ka alƙawarta." Sarki ya sa aka yi ta kawo masa riguna da zannuwa da wanduna, ya kuma ce duk mai ƙaunarsa ya yi wa Gara kyauta. Mutane suka yi ta zuba masa kuɗi, tun yana godiya har ya fashe da kuka don murna. Sarki ya sallame shi, ya kwashe kayan da aka ba shi duk, ya tafi. Kullum in an tada labari sai sarki ya yi ta yi wa kansa dariya in ya tuna abin da ya yi daren da kwanan nan 40 za su cika. Da ya yi ta yawo tsakar gida shi kaɗai, ya kai gwauro ya kai mari, yana ta salati ga fiyayyen talikai. Aku na ƙara wannan labari sai Musa ya ji zakara na ta cara gari ya waye. Ya rasa abin da zai ce wa Aku ya huce, sai ya shiga gida. Ya yini rannan bai ce wa kowa komai ba. Magariba na yi sai ga 'yar tsohuwan nan ta dawo. Waziri ya aiko ta da takarda wai daga Mahamudu, ta kawo wa Musa. Musa ya karɓa ya karanta, ya ce, "Alawadan ɗan abin nan da ke hana ni fita." Tsohuwa ta ce, "Yanzu haka yallaɓai duk karkaran nan da mace da namiji ba ka jin wani abu sai Mahamudu. 'Yan mata ma yanzu ba su da wata waƙa sai ta Mahamudu." Musa ya ce, "Har waƙa 'yan mata suka yi masa? Don Allah in kin iya rera mun in ji." 'Yar tsohuwa ta karkace kai don iya ƙissa ta fara waƙar nan ba ta ko ta taɓa jin ta ba. Jama'a ku zo ga kallon Mahamudu wanda ya wuce wargi, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi. Shi ne ya kori Sinarawa har ya kashe musu sarki, ya fi ƙarfin sai gobe, ya wuce mai wargi. Mahamudu wa ga Musa, mazaje da sun ka kawo ƙarfi, ya ƙi wargi dattijo, ba ya son mai wargi. Zaman gida na rago sai ɗan da ke gudun mai ƙarfi, ɗan sarkin da ke cikin mata, shi da su ana nan daidai ya fi wargi, Mahamudu ba ya son mai wargi. Da Musa ya ji wannan waƙa sai idanunsa suka jujjuya. Tsohuwa ta tashi ta tafi wurin waziri ta gaya masa. Waziri ya yi mata kyauta. Da asubahin farko Musa ya yi ɗamara, ya ɗauki wata babarbara, ya tafi wajen Aku ya ce, "Zan tafi, ko ka yarda ko ba ka yarda ba." Aku ya duƙa ya ce, "Yallaɓai, ina da ikon hana ka? In dai ka fita ka samu ɗan kwabo ka yi sadaka. Allah ya ba da sa'a." Musa ya ce, "To." Ya juya zai tafi, Aku ya ce, "Af, yallaɓai ko za ka dakata kaɗan in fita ta taga in samo maka wani maganin ƙarfe da na gada daga kakana? Ka san fa mazaje ba a tasan musu ba shiri." Musa ya ce, "Gaskiyarka, yi maza ka ɗebo, amma kada ka tsaya." Aku ya fita ta taga ya samu wata itaciya ya haye, ya yi zamansa. Can da ya ga asalatu ta kusa ya ɗebo ganyen itaciyar, bai san ma kowace irin itaciya ba ce, ya taso fir ya kawo wa Musa. Musa ya karɓa ya ce, "Amma kuwa ka tsai da ni." Aku ya ce, "Ba ka san iyakar inda na tafi ba ne, da ba ka zare ni kan daɗewa ba. Da ba ka zarge ni kan daɗewa ba. Ka sa a dafa maka ka yi wanka da shi, ba sai ƙarfe ba, sai dai wani abu." Musa ya ce, "Ka ji asalatu na yi." Aku ya ce, "Ba komai, ka tafi gobe, zuwa da wuri ai ya fi zuwa da wuri-wuri. Kafin a ƙare kiran sallah bari in gaya maka wani ɗan labari guntu. Labarin kyanwa da ɓera. Akwai wata itaciyar kuka a bayan wani gari, a gindin itaciyar nan akwai wani ɓera, a cikin kogonta kuma ashe akwai wani muzuru na kwana. Kukar kuwa cikin gonar wani mutum take, Kullum dare sai muzurun ya fito ya je ya yi wa mutumin nan ɓarna. Da mutumin ya ga haka sai ya samo wata raga ya yi tarko don ya kama komai ke shiga ke yi masa ɓarna. Allah ko ya ba shi sa'a, da asalatu rannan muzurun ya ga ɓeran, ya zabura zai kashe, sai ya faɗa cikin tarkon. Ya yi ya fita ya kasa. Ɓera kuwa da ya waiga ya ga tarko ya ƙame muzurun, sai ya yi rawa yana murna. Yana nan yana murna, ya duba haka cikin kara kusa da raminsa, sai ga wani maciji nan yana jira ya raɓo da muzuru ya haɗiye shi. Ya duba sama don ya hau, sai ya ga shirwa na kewayawa, tana jira ya motsa ta fyauce shi. Ɓera ya tsaya ya rasa inda za shi, abu ya zama masa gaba siyaki baya damisa. Yana nan sai ya tuna wata dabara ya ce, "Na san dai da maciji da shirwa ba mai iya zuwa kusa da muzuru. Yanzu ba abin da ya fi sai in je wajen muzuru in ce ya rantse ba zai sake cutata ba, ni ko in cinye igiyar ragan nan in sake shi." Sai ya tafi ya tambaye shi. Muzuru ya ce, "Ina za a fara wannan aiki? Ka fidda ni daga halaka, sa'an nan in cuce ka? Ai ka kuɓutar da ni, mun zama abokai kenan har abada." Ɓera ya ce, "Bari in jarraba alƙawarin nan naka in gani in gaskiya ne. Zan kurɗa tsakanin ƙafafunka in gani in baka cuce ni ba. Amma fa ka sani, in ka halaka ni ka halaka kanka kenan." Muzuru ya ce, "Ai ni ba na magana in tayar." Ɓera ya kurɗa ko'ina, muzuru bai motsa ba. Da maciji ya haka sai ya sulale kada muzuru ya samu kuɓuta ya gama masa aiki. Shirwa ita kuma ai ta yi nata wuri don tana tsoron muzuru. Muzuru ya ce wa ɓera, "Aboki, yi maza ka cinye igiyoyin nan ko na tsira. Koyaushe na motsa sai in ji sun ƙara ɗaure ni." Ɓera ya ce, "Yi haƙuri dai kaɗan, igiyoyin ke da ƙarfi." Don wayo sai ya taƙarƙare kamar yana cin igiyar da ƙarfi, amma sannu yake yi yana cewa a ransa, "In na yi maza na kwance shi, ban yi tsammanin zai bar ni ba. Amma in na ja aiki sannu-sannu har mai gona ya zo, sa'an nan in yi da sauri, in na hange shi da ya kuɓuta, sa'an nan sai ya kama gabansa, ba zai nufe ni ba." Muzuru ya riƙa duban ɓera yana cewa, "Don Allah yi maza, gari ya waye, yanzu mai gona ya zo ya ga abin da ya faru. Ka san ko in ya same ni nan na lalace." Ɓera ya ce, "Gabanka ya bar faɗuwa, iyakar ƙoƙarina nake yi. Ban da ni ba ɓeran da zai yarda da kai ya taimake ka." Ya ci gaba da tauna sannu-sannu yana barin waɗansu. Can sai suka hangi mai gona tafe yana saɓe da bota. Muzuru ya ce wa ɓera, "Ga shi nan tafe, ga shi can tafe, da Allah yi maza." Ɓera ya kama aiki da ƙarfi. Manomi ya kusa kawowa ya tsinke raga duka. Muzuru ya gudu ya faɗa daji, ɓera ya ruga ya shiga raminsa. Manomi ya riƙa tafa hannu yana cewa, "Kash, ya cinye ragar, amma bari gobe na sake dabara." Ya kwashe ya koma gida. Da gari ya waye kashegari muzuru ya zo bakin ramin ɓera ya ce, "Abokina, abokina, fito mu yi taɗin abota." Ɓera ya yi dariya da ya ji wannan zance na muzuru ya ce, "Wane aboki? Ai muddin kana nan ba ka ganina na leƙo, dama ƙaddara ta samu aminci, ba wata abota ce mai ɗorewa ba. Ta fatar baki ce, tun daga jiya kuwa muka ɓaɓe. Yadda ruwa ke abokin gabar wuta, haka nake abokin gabarka, da ma ka dangana. Wannan haɗari mun haye shi sai wata rana." Da muzuru ya ji haka sai ya tsuguna nan, ya yi ta rantse-rantse, ya kalallame shi da baki yana cewa, "Fito mu samu wurin zama, ni ba zan cuce ka ba, kuma da yake ni na fi ka ƙarfi, kowane abu na ga zai cuce ka, na yi ƙoƙarin tsare maka shi." Ya dai samu ɗan ɓeran nan har ya yarda da maganarsa.
Ya fito ya kewaya bai ga ya yi masa komai ba sai ya ce, "Ai, ashe dai gaskiyarka, ko cikin kyanwoyi akwai 'yan halas da yawa." Muzuru ya ce ya kwashe kayayyakinsa da ya tara su koma cikin kogon kuka inda yake, don can ya fi yalwa. Ɓera ya ta kwaso kayayyaki masu yawa waɗanda yake tarawa domin lokacin ɗari ya yi kwanciyarsa cikin rami, ba ya fitowa, balle ya sha ɗari. Da Muzuru ya ga kayan da ɓera ya tara, ga su daddawa, ga mai, ga nama, ga fura, ga cuku, ga kayayyaki barkatai, sai kunya ta kama shi don ba shi da wani abu gidansa. Ya tambayi ɓera inda ya samo waɗannan kayan cikin daji. Ɓera ya ce, "Wajen mai gonan nan da ya kama ka, kullum matarsa ta kawo masa a nan gona kafin ya kai kunyar da ya fara ya zo ya ci, ni ko sai in yi ta ɗiba, ina kawowa gida da gudu, ina komawa, waɗansu ko ma ta wajen ubana na gaje su." Muzuru ya ce, "Sai haka." Shi kuma ya shiga nasa ƙoƙari, ɓera kuma ya sake tada himma. Suka ƙara bisa ga abin da ya zo da shi. Da suka tara sai suka tsayar da shawarar inda za su ɓoye. Muzuru ya ce, "Ba inda ya fi na masallacin nan na bakin ƙofa." Suka ɗauki kaya suka sami wani wuri can suka ɓoye suka koma gida suka shiga hidimar ci da kawunansu kullum. Suna nan zaune rannan Muzuru ya ji kasala ta kama shi, ga shi kuwa yana jin yunwa. Ɗari kuwa bai kama ba, balle a duba ajiya. Sai ya tafi wurin ɓera ya ce, "An aiko mini daga cikin gari, wai wata kyanwa ta haihu, yau kuwa ne suna, ina so in tafi yanzu. Kai sai ka zauna ka share gida, don ba za mu tare ba. Gama halin 'yan adam ba iri ɗaya ba ne. Abin da wani ya gani ya ƙyale, in wani ya gani ba ya ƙyalewa." Ɓera ya ce, "Haka nan ne, amma fa kada ka manta da ni cikin kayan suna." Muzuru ya ce, "Haba, in na manta da kai, in tuna da wa?" Ya nufi gari, dama ƙarya yake yi, ba wanda ya gayyace shi suna, wajen ajiyarsu yake so ya je ya ci. Da ya yi ci ya ƙoshi, sai ya sami wuri ya kwanta yana lasar gashi, yana gurnani. Can da rana ta yi sai ya komo gida. Ko da ɓera ya hango shi sai ya tarye shi da murna. Yana tsammani ya rago masa wani abu. Ya fara cewa, "Me aka samu?" Muzuru ya ce, "Namiji." Ɓera ya ce, "Me aka sa masa?" Muzuru ya ce, "Wuyar aiki ba a fara ba." Ɓera ya ce, "Wuyar aiki ba a fara ba? Ai ko wannan suna, oh, wuyar aiki ba a fara ba. Ai ko wannan suna yana da ban mamaki. Haka sunayen zuriyarku suke?" Muzuru ya ce, "Mene ne abin mamaki ciki? Ku da kuke sa wa naku 'ya'yan Ɗan Buruntu fa?" Ɓera da ya ga kamar ya yi fushi sai ya ƙyale. Da aka kwana biyu kuma Muzuru ya ce an sake haihuwa a gidansu, za shi wajen suna. Ɓera ya ce, "To, amma don Allah yau kada ka manta da ni. Ka san rannan ba ka rago mini komai ba." Muzuru ya ce, "Yawa aka yi a wurin, amma yau na yi ƙoƙari in samo maka ko da 'yar tsokar nama biyar." Ya fita bai zame ba sai masallaci, ya shige ya sami ajiyar ya ci ya ƙoshi, ya komo waje ya kwanta. Da rana ta yi ya tashi ya koma. Ɓera ya tambaye shi ya ce, "Ina tawa ragowar ɗina, ko kuma yau an yi yawa ne?" Muzuru ya yi biris da shi sai kuma ya bar wannan tambaya ya ce, "Ina sunan da aka sa wa jaririn kuma yau?" Muzuru ya ce, "Yau da gobe ba ta bar komai ba." Ɓera ya ce, "Yau da gobe ba ta bar komai ba? Waɗannan irin wannan wani irin sunaye naku, ban taɓa jin su cikin littattafanmu ba." Muzuru bai sake ce masa ci kanka ba. Rannan kuma ya ce an gayyace shi, ya tafi ya cinye sauran ajiyar da ta rage, ya dawo. Ɓera ya tambaye shi sunan yaro ya ce, "Ta faru ta ƙare." Don gudun zuciyar Muzuru, ɓera bai ce komai ba. Sai suka shiga sha'aninsu. Daga rannan ba a sake kiran Muzuru zuwa wajen suna ba, 'yan uwansa suka rabu da haihuwa. A kwana a tashi ɗari ya tsananta, sai ɓera ya ce wa Muzuru, "Lokacin duba ajiya fa ya yi." Muzuru ya ce, Tun kwanan baya na so in gaya maka, na yi gudun kada ka ga karayata. Suka tashi suka nufi masallaci, Muzuru na tafe na yi wa ɓera gwalo a kaikaice. Da suka isa, ɓera ya duba bai ga ko burbuɗi ba, ya yi shiru ya dubi Muzuru ya ce, "To, haka ka yi mini? Na dai gane abin da ya faru. Ashe nan kake zuwa kana cewa wai an gayyace ka gun suna. Ran da ka fara ci ka ce wai sunan yaro wuyar aiki ba a fara ba. Da ka koma ka ce yau da gobe ba ta bar komai ba. Da ka zo na ƙarshe ka cinye saura ka ce wai sunan jariri." Muzuru ya fusata ya ce, "Ka rufe baki tun da girma. In na sake jin ka ce um nan yanzu in gama maka aiki." Ɗan ɓeran nan na shiri ya ce, "Ta faru ta ƙare." Muzuru ya kwaɓe shi, saboda haka kafin ya yi shiru sai ga t ta fita ta bakinsa. Ko da Muzuru ya ji t, bai tsaya jiran wani abu ba, sai ya faɗa wa ɓera ya laƙwame shi. Allah ya baka nasara, ka ji cutar shigege. Abin da zan ƙare ka da shi, in kai basarake ne, ko me za ka yi nemi sarakuna, malami ya nemi maluma, talaka ya nemi talakawa, kowa ya ƙi bin abin nan da na faɗi in ya dakata waɗansu, shi ko ya rasa turmin daka tasa. Musa ya tashi ya shiga gida, ya ba da magani aka dafa masa, ya yini rannan yana ta wanka da shi yadda Aku ya ce. Da rana ta faɗi aka yi sallah, Musa ya kama wuridi har can da asuba bayan sarki suka yi barci, sa'an nan ya yi shiri ya taho wajen Aku ya ce, "Zan tafi." Aku ya ce, "Kai, ai ko wannan kintsawa da ka yi, ka fita fagen fama, ba abin da za a so da kallo irinka. Ba shakka kowa ka gani nan duniya da irin ɗawainiyar ga Allah ya aza masa. Malami ta neman ilimi, boka ta neman asiri, ɗan sarki ta neman mulki, duk ko fa Allah ya baka nasara. Wanda ya damu kansa a cikin wannan al'amari da Allah ya ɗora masa don ƙyashin na waɗansu, ya ko sa a kansa Aku." Musa ya ce, "In ba rashin hankali ba, dama me zai sa wani ya kula da wani a cikin wannan? Ga shi kowa ya sani Allah ya halicci mutane ya buɗa musu ƙofofi daban-daban waɗanda za su bi su samu abinci." Aku ya ce, "Ai ka san halitta kowa da irin ra'ayin da Allah ya yi mata. Hala ba ka taɓa jin labarin wani jaki da sa ba ne?" Musa ya ce, "A'a." Aku ya ce, "Haba, ai haka, bari ka ji." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 8:30 na dare, za mu tashi daga kan labarin wani jaki da sa. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.